Juyin mulkin Nijar. To, mai sauraro, sai ku ƙara gyara zama domin jin shirye-shiryenmu na wannan lokaci. Kuma muna ƙara tunatar da kai da kar ka manta da taɓa mana. Haka zalika, inda wani mutum ya fito ya faffaɗi maganganu game da wannan shugaban ƙasar Nijar. Har ya ƙara da cewa Bazoum ba ɓarawo ba ne ba. To mai sauraro, bi mu dai cikin wannan bidiyo ke zuwa maka a cikin wannan sabuwar tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Hausa Top TV. Kuma har ila yau muna ƙara tunatar da kai da kar ka manta da taɓa mana alamar subscribing, sannan kuma sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Inda wannan bawan Allah ya fito ya faffaɗi maganganu game da wannan shugaban ƙasar Bazoum, shugaban ƙasar Nijar kenan mai suna Bazoum. Inda haka zalika wannan bawan Allah ya fito ya faffaɗi matsala irin ta shugaban ƙasar Nijar mai suna Bazoum kenan. Inda ya faɗi wannan matsaloli na cewa wannan shugaban ƙasar Nijar ɗin mai suna Bazoum baya riƙa sirrinsa, ballantana na mutane, ballantana na ƙasarsa Nijar kenan. To ga dai abin da Fati Nijar ta fito ta faffaɗi maganganu game da shugaban ƙasar nan nasu mai suna Bazoum kenan. Inda ta fito ita ma ta faffaɗi furuci game da wannan shugaban ƙasa nasu. Ballantana mu koma ma game da wancan ɗan uwan nasa, inda ya fito ya fara bubbuɗe mai wasu abubuwa wanda suka ɓoye, wanda shi kaɗai ya san wa'annan abubuwa.
To wannan al'amari da yake shirin faruwa a Nijar, gaskiya ban ma so shi ba. Ba ma so a yi juyin mulki yanzu ba. Da fatan Ubangiji Allah ya sa a daidaita.
To ga ta bakin dai Fati Nijar, inda ta fito ta faɗi maganganu akan Allah ya sa a taya lafiya, Allah ya sa wannan mulki dai ba zai riga ya faru ba. Domin take ƙara da cewa inda aka ce sojoji ne za su dawo suna mulkar su, to garanti kuwa za ta iya canja gari da ta dawo Nijar, da tafi daga Nijar ta dawo Najeriya, in ya so dai sai Tinubu ya mulke su. To ga ta bakin dai wannan abokin na shugaban ƙasar Bazoum mai suna Ahmad Ibrahim, inda ya fito ya ƙara da cewa dai Bazoum dai bakinsa dai ba shi da rufin asiri, ba shi da sirrin kansa ballantana na mutane. Saboda dalilin da ya sa kenan za su riga su sauke wannan shugaban ƙasa nasu mai suna Bazoum. To mai sauraro, jim kaɗan sai ka ji mu labari na gaba, za ka san me yake wakana game da Bazoum.